'Yan bindiga sun kai wani mummunan hari a garin Kurawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto, inda suka kashe mutane uku, ciki har da mukaddashin dagacin garin da ƙarin wasu mutane uku. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun kutsa cikin garin ne a daren Alhamis, inda suka sace jama'a da dama tare da yin awon gaba da fiye da shanu guda 40. A cewar wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakai sunansa, 'yan bindigar sun wato tare ɗaya daga cikin katangar kariya da al'ummar garin suka gina kafin su shiga cikin garin. Bayanai sun nuna cewa wannan shine karo na 20 da al'ummar Kurawa suke fuskantar irin wannan hari tun lokacin da matsalar tsaro ta tsananta a yankin su. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta bayar da umarnin fara cire kuɗaɗe daga albashin ma'aikata da na manyan kusoshin gwamnati da kamfanoni da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu domin zubawa a asusun ceton ƙasa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban makasudin ɗaukar wannan mataki dai shine samar da kuɗaɗen shiga ga asusun haɗin kai da ceton ƙasa na FSSP a Jamhuriyar ta Nijar. Kan haka shugabar gidauniyar ta FSSP ta kira taron manema labarai, inda mataimakinta Bra Amadu ya wakilce ta.
Kakaman kashi 1 biskan kashi 100 biskan albashi na dukkan ma'aikata na gwamnati da kuma na kamfanonika wanda suke cikin zaman kansu. An kace kuma duka manyan mutane wanda suke milkin ƙasar ga alawus da suke samu, ana hudda musu daga kashi 100 zuwa kashi 15. Na biyu kuma akwai kuɗaɗen da za a hudda ma duk manyan kamfanonika wanda suke zaman kansu. Ana hudda ma kamfanonin gwamnati wanda suke aje kuɗi cikin bankuna kashi 15 bisa kashi 100 ma riba da za suke samu.
Ko yaya 'yan ƙasar suka ji da wannan mataki? Ga abin da Musa Adamu, wani mazaunin birnin Yamai, ke cewa.
Abu ne wanda ya kamata a ce kowa ya yi maraba da shi, kuma abu ne wanda mu a matsayinmu na 'yan ƙasa muke jin daɗin shi.
To a yayin da wasu ke maraba da matakin, lamarin ba haka yake ba a wajen wasu ƙungiyoyin fararen hula da ke ƙasar ta Nijar, kamar yadda Malam Yahaya Badamasi ya bayyana.
Yanzu kenan gwamnati ta ɗau mataki na ƙarfi kenan, ko kaso ko kar kaso sai an hudda wannan kaso. An huta daga sa kai an koma tilas.
Ma'aikata dai suna kallon yanayin da aka shiga a matsayin ana kukan targaɗe ne sai karaya ta samu, a yayin da su kuma masu goyon bayan gwamnati ke fatan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Shamsiyya Haruna, RFI.
To an gaishe da Shamsiya Haruna. Wasu daga cikin ƙasashen Turai sun bi sahun Amurka na umartar al'ummar su su fice daga Mali nan ba ta jimawa ba. Idan dai za a iya tunawa, a tsakiyar makon nan ne Amurka ta buƙaci al'ummarta da ke zama a Mali da su tattara nasu ya nasu su bar ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan na zuwa ne a sakamakon matsalolin tsaro da na zamantakewa da suka mamaye Mali a halin yanzu, baya ga matsanancin ƙarancin man fetur da ake fama da shi. Ga kuma yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da karɓi iko da sassan ƙasar tare da shimfiɗa dokokinsu a dukkanin ƙasar in banda Bamako. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da harin da dakarun RSF na Sudan suka kai kan garin El Fashir da ke yankin Darfur, wanda ya sanadiyar wato mutuwar mutane da dama. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin wata sanarwa da kwamitin ya fitar, ya nuna damuwarsa kan karuwar tashe-tashen hankulan da ake samu a yankin na Alfashar da kewayensa, wanda dakarun sa kai na RSF suka yi wa ƙawanya, tare da yin Allah wadai da tasar da ake zargin RSF ɗin da aikatawa kan fararen hula. A yayin zaman da kwamitin ya gudanar a jiya Alhamis, Mata Ama Akaya Pobi, mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da nahiyar Afirka, ta ce dakarun RSF na cin zarafin mazauna yankin na Alfashir.
Despite commitments to protect civilians,
Duk da alkawuran da aka ɗauka na kare fararen hula, gaskiyar magana ita ce babu wanda ya tsira a El Fashir. Fararen hula ba su da wata hanyar fita daga birnin. Akwai kuma rahotannin ta'addancin da dakarun RSF suka aikata a garin Barra bayan ƙwace birnin a kwanan nan da suka yi.
Following the recent capture of the city.
Tom Fletcher, babban jami'in hukumar kula da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce al'ummar yankin na cikin mawuyacin hali.
As you have heard, El Fasher, already the scene of
Kamar yadda kuka ji, Alfashir, wanda tuni ke fuskantar matsaloli daban-daban, ya shiga cikin wani yanayi tare da rahotanni masu inganci na aiwatar da hukuncin kisa bayan da dakarun RSF suka shiga cikin birnin. Shin akwai wanda zai iya cewa ba mu san hakan za ta iya faruwa ba?
Anyone here say that we did not know this was coming?
Duk da ikirarin da jagoran rundunar RSF Muhammad Daglo ya yi na gudanar da bincike kan zargin kashe-kashen da ake zargin dakarunsa da aikatawa, har yanzu RSF ɗin na ci gaba da kai hare-hare birnin na Alfashir.